To barkamu da wannan lokaci, ga labaran duniya taƙaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Hukumomi a jihar Filato sun ce 'yan bindiga sun kashe 'yan sa kai sama da 70 a ƙauyukan Kukawa da Buniyon da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar. Shugaban 'yan sa kai na Kokawa, Aliyu Baffa, ya ce 'yan sa kai sama da 70 aka kashe, kuma akwai yiwuwar a gano wasu gawarwaki a daji. Lamarin da ya faru ne da misalin ƙarfe 2 a jiya Litinin, lokacin da ɗaruruwan 'yan sa kai daga ƙaramar hukumar Wase ke kan hanyar su ta zuwa daji inda aka ce 'yan bindiga na ɓuya, sai dai aka yi musu kwanton ɓauna a hanyar su. Ya bayyana cewa kwanton ɓauna ta faru ne kusan kilomita 1 daga garin Kukawa, kusa da dajin da ake kira Madam Forest, wanda ke iyaka da jihohin Bauchi da kuma Taraba. Hukumar NCDC mai yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta ƙasa ta tabbatar da mutuwar mutane 145 sakamakon kamuwa da zazzaɓin lasa wannan shekarar. Cikin wani rahoto da hukumar ta fitar a ƙarshen mako, Najeriya ta ga ƙaruwar masu kamuwa da cutar dama waɗanda cutar ke kashewa cikin makonni 25 na shekarar nan da ƙarin kashi 17.6 idan aka kwatanta da alƙalaman shekarar 2024. Rahoton ya ce mutane 781 aka tabbatar sun kamu da cutar cikin mutane 5,943 da aka yi wa gwaji tsakanin mako na 16 zuwa na 22 cikin ƙananan hukumomi 101 na jihohi 20 na ƙasar nan. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta dakatar da yajin aikin da ta ƙudiri aniyar tsunduma a yau Talata saboda rashin biyan mambobinta albashi na watan Yuni. Tun da farko dai ƙungiyar ta yi barazanar daina shiga azuzuwan ɗalibai saboda rashin biyan su albashin watan Yuni da ya gabata. Ƙungiyar ta ba da wa'adin cewa muddin ba a biya albashin watan jiya a Litinin ba, to za ta dakatar da shiga azuzuwan ɗalibai a faɗin makarantun. Gwamnatin tarayya ta ce babu wani ruwa da aka saki daga madatsar ruwan Lagdo da ke ƙasar Kamaru, wanda ake raɗe-raɗin cewa shine ya haifar da ambaliya da wasu jihohin ƙasar nan ke fuskanta yanzu haka. Ministan ruwa da tsaftar muhalli, Injiniya Joseph Oster, wanda ya tattauna da manajan madatsar ruwan ta Lagdo, Mr. Ahmed Bivung, ya tabbatar da cewa a halin yanzu ma babu ruwa mai yawa a dam ɗin, inda yake kan mita 2.6. Ma'aikatar ruwan za ta ci gaba da tuntuɓar hukumomin Kamaru ko da za a samu wani sauyi, kuma za a sanar da jama'a idan har za a saki ruwan daga madatsar Lagdo, a cewar sa. Ministan ruwan ya buƙaci al'umma su watsi da labarin da ake yadawa da aka ɗaukar matakin kare afkuwar ambaliyar ko kuma shirye-shiryen tarar da domin rage kaifinta. A ƙarshe, Amurka a mahukunta a jihar Texas sun bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a jihar ta Texas sun zarta mutum 100. Masu aikin ceto dai na ci gaba da lalubo gawarwaki, yayin da kawo yanzu ba iya tantance adadin waɗanda suka ɓace cikin lamarin ba. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai wata mummunan ambaliyar ruwa ta aukawa jihar sakamakon mamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske haɗi da tsawa a wannan yanki. To duka duka abin da ya sauka labarin na wannan lokaci kenan. Sunana Fatima Alkasim Sufyan. Kada manta za iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kan Facebook, Instagram da shafin nan na TikTok haɗi da X domin samun waɗannan da ma wasu labaran akan JKD Media da kuma JKD Media_. A kasance cikin ƙoshin lafiya.